Ta kira ni a waya, ta yi ta kira na ɗauka. Ta ce mun daga Zaria take kira. Ta ce gashi nan a bayan gidansu wata bishiyar kuka, an ga likkafani a kai, kuma ana buɗewa sai aka ga al'aurar ɗa namiji a cikin likkafanin an ninke. Ban santa ba, sai na ce da ita.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Kwana-kwanan nan a nan Zaria, ban sani ba ko yana da alaƙa da da yasa aka zaɓi wannan maudu'i. Wata baiwar Allah ta kira ni a waya, ta yi ta kira na ɗauka. Ta ce mun daga Zaria take kira. Ta ce gashi nan a bayan gidansu wata bishiyar kuka, an ga likkafani a kai, kuma ana buɗewa sai aka ga al'aurar ɗa namiji a cikin likkafanin an ninke. Ban santa ba, sai na ce da ita ki kira wani daga cikin malamai a Zaria ki sanar da shi. Ta ce mun, sai na tura mata lamban wani malami na ce ta kira shi, kuma ta kira shi. Daga baya ta kira ni ta ce wallahi an zo an ɗauke wannan abun kuma an yi kaza, magana ta ƙare. To sai na gane abun da malam yanzu yake faɗa a cikin muƙaddimarsa, cewa lokacin cin kasuwa na bokaye ya zo. Yanzu abin da zan tambaye ku, ko ku ne za ku tambaye ni, shine me ya kawo wato yin amfani da al'auran mutum, sannan wannan al'auran waye aka yanko, sannan me yasa aka sa a bishiyar kuka, sannan me yasa aka naɗe alkafan. Ina fata kuna fahimta na. To bari ku ji me yasa ake haka. Shi asali tsafi da bokanci yana da alaƙa ne da athar na ɗan adam. Mu ɗin nan bil adama da ka gani, babu wani abun mamaki da ɗan adam ya sani da Allah ya yi wanda ɗan adam zai iya ɗaukan izina da shi da ɗan adam ke gani kamar kansa da kansa. Ba ƙaramin abun mamaki ba ne Allah ya ɗora akan bil'adama. To wannan abun mamakin shi ne wanda matsafa suke amfani da aljanu ake ratsa cikinsa sai a yi tsafi. Dukkanmu nan da Allah ya yi mu da muke cikin nan, da waɗanda suke waje, da waɗanda suka mutu, da waɗanda Allah zai yi su daga baya, kowane mutum ɗaya a duniya yana da waɗansu abubuwa nasa waɗanda shi kaɗai ne yake da su. Allah bai haɗa mutum biyu akan wannan abun ba. Idan kana so maka a yarenku na matasa na yanzu, shine kowane ɗan adam yana da password, wanda wannan password ɗin shine kalimatu sir nasa shi kaɗai, wanda da shi ake iya shiga zuwa gare shi. Ɗaya daga cikin hikimomin da ta sa Allah ya yi ɗan adam a irin haka, wallahu a'lam, shine saboda Allah ya nuna gawurtarsa akan yadda yake da iko ya dawo da ɗan adam, kuma yadda ɗan adam ba zai taɓa escape ba. Shi yasa Allah bai taɓa yin mutum biyu iri ɗaya ba. Ko tagwaye guda biyu ka haifa yanzu, ai maniyin mutum ɗaya ne, kuma a lokaci ɗaya zo ya rabu biyu, da na mace aka haɗu aka yi su iri ɗaya, ko suna kama da junan da ba kwa iya gane su. Amma billahi lazi la ilaha illa huwa, kowane mutum daban ne a wurin Allah, kuma kowane mutum daban ne a ilimin kimiyya ma. Mutum biyu ba sa taɓa zama guda ɗaya a kimiyyance na kimiyyar ɗan adam. Ba mutum biyu da suke da cells iri ɗaya, kowa yana da cells ɗinsa daban, kuma kowane mutum biological composition ɗinsa iri daban ne da na wani. Duk yadda kaga mutum biyu suna kama ɗin nan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce da kafirai suka ce yanzu idan muka mutu wai Allah zai iya dawo da mu, suna nufi a tunaninka na ɗan adam ai muna da yawa yanzu a nan duniyar kawai waɗanda muke da rai yanzu muke shan numfashi kusan mutum biliyan 8 ne. Mutum nawa kuma Allah ya kashe a baya suna ƙarƙashin ƙasa yanzu a dankare, mutum nawa Allah zai yi a nan gaba? To sai Allah ya ce duka ranar kiyama zai tara su duka, Wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ko mutum ɗaya Allah ba zai bari ba. Sai suka ce kai, wannan da wuya fa, mun riga mun mutu mun zama ƙasa ba kowa, kuma ka ce za a dawo da mu. Suka ce ai zai iya yiwa a samu confusion a wurin Allah, ta yadda yanzu duk record ɗinka na laifuffukanka sai aka ajiye aka ce shine wane. To in muka zama ƙasa aka kwaɓe, sai ka tashi sai ka kwacibe da wane, sai wane ya tashi, sai a ce kai ikra kitabaka, ashe littafin wannan aka baka. Don haka ta iya yiwuwa a samu matsala fa, a ce Allah ya ƙona wani kuma ya shigar da wani, amma kuma kamar yadda in malami ya makin ɗin exam sai a samu wani ya kuskure, sai application for remark ya ce eh da gaske ne kuwa fa, wallahi na yi kuskure da na zama confused. Sai suka ɗauka Allah ma haka ne. To shine Allah ya ce bala, Allah ya ce ba haka bane, ni kan qadirina ala an nusawwiya banana. Allah ya ce ni zan iya in daidaita zanen kan yatsarsa. Daga wannan ne malaman kimiyya suka gano ashe kowane ɗan adam yana da banan mukhalifun li banani ghairihi. Kowane mutum yana da zanen yatsa da baya da iri ɗaya da na ɗan uwansa. Shi yasa kuka ga ake amfani da thumbprint a wajen tabbatar da mutum. Duk duniya Allah har yau bai taɓa yin mutum biyu masu zanen yatsa iri ɗaya ba. Don Allah wannan wata irin kudura ce. Shi yasa idan ka zo ka dangwala yatsa, wani ma ya zo ya dangwala, ba za a taɓa satan wannan ba. Ana iya sata signature, ana iya satar wacece, ana iya satar hoto, a yi photoshop, amma billahi lazi ba za a taɓa iya satar thumbprint ba. Ko ka kankare an cire daga baya ya tsiro, irin naka ne zai tsiro, ba zai tsiro irin na wani ba. Shi yasa wasu ke tsammani in suka kankare zai canza. A'a, sai dai kafin ya dawo in ya sa hoton ba zai ɗauka daidai ba, amma in dai ya tsiro daidai to tabbas irin naka zai sake yi. Ina fata an fahimta. To yanzu kuma bincike na kimiyya ya sa an gano cewa ba kawai banan ne kaɗai na ɗan adam daban ba, muna da asar a jikinmu waɗanda irin namu ne mu kaɗai. Hawayen kaɗin nan da kake gani, wannan hawayen abin da yake cikinsa ba wani ɗan adam a duniya da ruwan idonsa yake daidai da na wani. Sannan ba ma wannan ba, ba ku misali mai sauƙi, warinka. Yanzu za ka ji wari sai wani ma shigo ka ji duk iri ɗaya ne, a'a, kowa da irin warinsa. Bari ba ku yanda aka gano wannan. Lokacin da Annabi Yusufu alaihi salam ya ɓata wa babansa, labitha fi sijni bid'a sinin, ya yi shekaru a kurkuku. Bayan ya yi shekaru kafin ya shiga kurkuku, ya zo ya yi shekaru akan mulki. Amma da Annabi Yusuf ya san da cewa babansa yana da wani ilimi na musamman irin wanda Allah ke ba wa annabawa, wanda in a yanzu ne sai an yi amfani da na'urori na technology kafin su iya ganowa, amma su annabawa Allah yana ba su ilimi na wanda ko da a zamanin su babu technology suna iya gane.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.